Yawan ɓarayin ya rinjayi yawan duk mutanen ƙauyen da a ƙasar Gumi. Mashin na kusan 200, kowane ya lori ɓarawo uku, kowane ɓarawo uku ɗin gare ɗauko yana da bindiga uku. Kowane mashin yana ɗauke da buhuhuwan alburusai, suna ɗauke da bindigogi kala-kala waɗanda mutanen ƙauyen nan ba su mallaka ba. Suna da bindigogi na kakkaɓo jiragen bisa, suna da AK-AK, suna da bindigogi waɗanda an rocket launcher, suna da RPG. To kaga magana cewa mutane su kare kansu ba ta taso ba, ita magana gaskiya ba su iya kare su. Mutane na waɗanda in sun tsaya kowa da makami.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ibtila'in barayi. Barayi fiye da sati guda sun addabi ƙauyukan cikin garin Gumi. Ƙauyukan da sun ka haɗa da Birnin Magaji da Gazura, da kuma da gabas gare su akwai su Kwahi, su Kwammaka, wanda yake duk sun kori shanu kuma sun kashi mutane kuma sun saci mutane. Bayan haka nan su Falal, su Birnin Tudu, ina duk an yi gudun hijira an yi Gumi. Sannan yankin Gumi da Sokoto muna da ƙauyuka irin su Ɗan Gulbi, Birisawa, Jan Dutse, da mai sunan garin guda. Ƙauyuka dai waɗanda a iyaka a Tireti su ma duk sun yi gudun hijira, wanda yake duk suna cikin ƙauyukan da ɓarayi sun ka addaba sun kori shanu. Yanzu haka Gumi ta cika da 'yan gudun hijira bila adadin.
Dama wannan matsala ta tsaro ku a yankin ku ta Gumi ba ku fama da ita ne, ko kuma yanzu akwai wani sauyi da anka samu?
Dama ana fama da matsalar tsaro, amma an samu sauyi. Lokacin damana, lokacin da shuka ta tsaya, lokacin ɓarayin ke zowa su kori shanu. To sai bana ya kasance gaba ɗaya ranar bana ɓarayin su ba su ɗage ma Gumi ƙafa ba. Sun zo suna ta kore shanun mutane da koren mutane da kama mutane da harbin mutane. Wanda yake sun nuna kenan ba a noma. Damana ta tsaya, amma mutane saboda gudun hijira da firgici ya sa ko shuka sun kasa yi a waɗannan ƙauyukan. Yanzu haka wagga magana da kai ma Gumi cike take da 'yan gudun hijira. Baya ga haka na an ga ɓarayi sun kai mashin 200 da wani abu, sun yi yammacin Gumi, sun shiga Gabtu, sun doshi Masamar Ɗan Awo, sun wuce wani gari da aka ce ma Ɗan Gamji, sun koro shanu bila adadin. Suna kan hanya sun koro su.
Ka ce Gumi ta cika ta batse, yanzu wane hali al'ummar Gumi suke ciki?
Mutane na nan jangwam, sun cika Gumi, gidaje da sauran abubuwa, duk wani mai ɗan uwa ya laɓu gare shi. Sannan su ko mutanen gari da sun game da mutanen ƙauye suna zanga-zanga, sun yi blockage ɗin titi, sun hana sojoji wucewa domin su tai su shiga su kai ɗauki su tarbi ɓarayin da suka koro shanu. Wanda yake muna kira ga mutanen da ke zanga-zanga don Allah su kauce, su yi ƙoƙari su kauce, su ba sojoji da sauran jami'an tsaro, 'yan sa kai da askarawa hanya domin su shiga su tarbi wagga matsalar ta taso yanzu. Yanzu wagga maganar da kai ma ɓarayin sun koro shanu kusan mashin 200 da wani abu, sun shiga kusan ƙauyuka 10 sun koro shanu na mutane. Sannan baya ga wagga akwai wasu gungun ɓarayi da suka biyo ta Ruwan Jema, sun tunkaro ƙasar Gumi, za su biyo gabas ga Birnin Magaji da Gazura domin su tarbi waɗanga ɓarayin 'yan uwansu da suka koro shanu da yammacin Gumi. Muna kira ga mutane da su yi biyayya ga hukumomin tsaro, don Allah su jaye, a gani ko da Allah na sa a iya nasara kan lalurat.
Wannan ƙauyuka da ka ce duk an tayar, na san gwamnatin jihar Zamfara ta ba dukkan al'ummar jihar Zamfara dama na su kare kawunansu. Me yasa sun kai gudu sun ka bar su gidajensu ba tare da sun kare kawunansu ɗin ba?
Yawan ɓarayin ya rinjayi yawan duk mutanen ƙauyen da a ƙasar Gumi.
Mashin na kusan 200, kowane ya lodi ɓarawo uku, kowane ɓarawo uku ɗin gare ɗauko yana da bindiga uku. Kowane mashin yana ɗauke da buhuhuwan alburusai, suna ɗauke da bindigogi kala-kala waɗanda mutanen ƙauyen nan ba su mallaka ba. Suna da bindigogi na kakkaɓo jiragen bisa, suna da AK-AK, suna da bindigogi waɗanda an rocket launcher, suna da RPG. To kaga magana cewa mutane su kare kansu ba ta taso ba, ita magana gaskiya ba su iya kare su. Mutane na waɗanda in sun tsaya kowa da makami. Sannan ƙauyukan gar su a kore shanu akwai wanda iyakar mutanen garin nan 200. To mutum 200, cikin mutum 200 wa adda ƙoƙarin ko zarafi na sayan bindiga? Kaga yan ɗaiɗaiku na kenan. Don haka duk wanda an ka so a tarbi waɗannan mutane ba su tarbuwa, ita magana gaskiya.
Ka ce garin Gumi ya cika da mutane. Wani hali su al'ummar da ke cikin garin Gumin suke ciki? Musamman 'yan gudun hijira.
Mutane na jangon bakin tasha da cikin gari, duk wani mai ɗan uwa ƙauye yau da aboki ƙauye da masoyi ƙauye, gida ne cike yake da 'yan gudun hijira. An yi jangon duk wata makarantar hukuma da ka sani cike take da 'yan gudun hijira. Mata da maza daba-daba ko ina an ciccika. Sannan har yanzu wagga magana da nika ma, mutanen yammacin Gumi inda barayi na shiga yanzu, su ko suna nan suna angaya suna yowa cikin garin Gumi. 'Yan sauran ɗaiɗaiku na baki-baki suna nan suna angaya suna gamewa da 'yan uwansu na cikin garin Gumi. Don lalura ta wadda Allah ɗaya ya san mahitatta. Baya ga waɗanga ɓarayi da suka koro shanu kusan ɓarawo 250 da wani abu. Mutane na kallo suna ƙetare titi bisa babura, amma an yi blockage ɗin titi, sojoji ba su iya su kai wurinsu saboda ana protest, ana zanga-zanga. Baya gare su, yanzu rahoton da nika samu daga Ruwan Jema, ɓarayin sun koma yowa angaya, sun doso yammacin Gumi domin su tara ma waɗanga ɓarayin da suka koro shanu a wuce da shanu. Ka ji matsalar da ake ciki.
Su waɗannan 'yan gudun hijira mata ne da ƙananan yara da kuma manyan mutane, ko kuma dai ya nau'in su yake, kuma ya suke gudanar da rayuwa, musamman ganin cewa abin da za a ci?
Mutane na har ɗan shekara 100 yau an ɗauko, har wanda bai iya tashi an goyo shi da mashin an kawo. 'Yan shekara 100, 90, 80, yaro ɗan shekara 10, 20, tsoho, manya da yara, jarirai, wasu ma suna haihuwa a sansanin 'yan gudun hijira inda sun ka tsaya domin neman mafaka. Lokacin da sun kayo ga gudun hijira, an samu sufan na ba su abinci, mai martaba Emir na Gumi ya yi ruwa da tsaki na ba su abinci har sun ka bar Gumi. To amma wallahi yawan sun yi Gumi yawa, sun yi mutanen Gumi yawa. Don haka kawo musu tallafi sai gwamnati, ita magana gaskiya.
To ganin cewa baya ga ita gwamnatin jihar Zamfara akwai kuma wakilai da kuke da su, akwai wani tallafi da an ka samu kila musamman na ganin cewa abincin da za a ci halin da ake ciki yanzu a Gumi ɗin?
To har dai wagga maganar da nika yi ma babu wani wakili guda da ya aiko abu na araba ma 'yan gudun hijira. Babu shi. Mutane suna nan jangon bosan inda sun kai ba.
Akwai wani sha'ani musamman na gwamnatin Zamfara ta yi ƙoƙari inda ta samar da jami'an tsaro na askarawa da kuma 'yan Maiduguri. Waɗannan askarawa da 'yan Maiduguri ba su kai ƙauyukan da wannan ibtila'in ya faɗa ma ne ba kafin wannan abu ya kasance?
Gamin gambiza ta jami'an tsaro satin da ya gabata sun shigo garin Gumi. To ko da sun ka shigo garin Gumi ga lokacin babu irin wannan wagga doguwar fitina da ta ɓarke. Kuma sun shiga ƙauyuka, kuma sun kama informant, kuma sun kama ɓarayi. Sun yi ƙoƙari sosai, kusan mota biyar sun ka zo. Sun yi ƙoƙari sosai, don haka muna koma kira ga gwamnatin jihar Zamfara, ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, da ya ƙara taimako min da jami'an tsaro. Jami'an tsaron soji na nan garin Gumi dare da rana suna aiki, wallahi suna aiki, ni shaidu nake. Saboda tun kayan wagga hitina suna doshe yankunan da an ka san barayi na iya shigowa.
To babban matsalar da aka fuskanta kan wagga matsalar tsaro, barayan gada kora shanu na ɗaya suna kora su ga thick forest, daji mai sunkuru, wanda yake waɗanga motocin yaƙi na soja ko sun tarbi matsalar, za ka ga mota ta kai cikin laka. Sun fuskanci irin wannan matsalar bara, mota su ta yaƙi ta doshi birnin Jabaka ta kai cikin laka, su su halba, sojoji su halba. Allah ya taimake su an cire motar nan katsar watsar tun da tana da mugun nauyi. Don haka muna kira ga jami'an, ga gwamnatin jihar Zamfara ta karo mana sojoji. Figa ɗin da gare mu na sojoji nan Gumi tana da ƙaranci. Suna ƙoƙari sosai, don bayan da suke nan cikin garin Gumi, wallahi tallahi da yanzu mutanen garin Gumi sun tashi. Da yanzu wallahi barayi sun mamaye cikin garin Gumi, duk abin da sun haga dama su yi. Don haka suna ƙoƙari, jami'an tsaro na ƙoƙari, askara na ƙoƙari, 'yan sa kai kuma na ƙoƙari. Suna ƙoƙari sosai, illa dai fitina ce wadda tarbonta to gaskiya sai hukumomin tsaro na gaske da motocin yaƙi na gaske, saboda kalan makaman da gare su, su 'yan sa kai da askarawa, wallahi ba irin na 'yan sa kai ba ne, ba irin na waɗanga bandit ba ne. Sojoji suna da motocin surke. Muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaro ma sojojin Gumi tankokin yaƙi isassu domin su fuskanci wagga matsala. Yanzu barayi sun doso titi sun koro shanu, kuma sojojin sun bi. Wasu kuma waɗanda ba su samu bi ba, masu zanga-zanga sun tare sun hana su wuce.